وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Asabar 26 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan biyar a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Makon da ya shuɗe, in ba a manta ba, mun tike da ƙarshen babun nahi an ɗalabil imarati wal hirsi alaiha, haka ne? Da haka yau za mu tashi babin da ke biye masa, kuma yau shine karatunmu na 235. Mala ya ce babun fadilatul imami al'adili wa uqubatil ja'iri wal hathi ala rifqi bir ra'iyati wan nahyi an idkhalil mashaqqati alaihim. Babin da yake bayani akan falalar shugaba adali da kuma narko da ke kan azzalumin shugaba, wal hath, sannan da kwadaitarwa, alar rifqi bir ra'iyya, dangane da a tausasawa mabiya talakawa, wan nahyi an idkhalil mashaqqati alaihim, da kuma hana shugaba ya zo da dukkan wani policy da zai tsananta wa mutane. An gane ko? Da haka ko ba komai wannan, ko da a ce ba ta fuskar addini ba, a hankalce abu ne wanda ya kamata. Duk wanda zai yi adalci, Allah zai so shi, al'umma ma za ta so shi. Me ake nufi da adalci? Shine yin komai bisa ga ka'ida. Al'adlu huwa wad'u shay'i fi mahallihi, wa zulmu aksu zalika. Adalci shine sanya komai a inda ya dace. Ubangiji yayi umarni da ayi adalci. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli. Allah yana umartar mu da mu zamo masu adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ayi adalci, adalci shi yake kusata mutum da tsoron Allah. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ku yi adalci, Allah yana son masu adalci. To da ka shugabanni su zamo masu adalci, talaka a kansa ya yi wa kansa da kansa adalci. Duk wanda kake shugabanta ka yi masa adalci. Idan ana maganar adalci, ya danganta da girman hukunci ko girman nauyin da Allah ya ɗora maka. Kamar yadda mun sha faɗa, mun sha nanatawa, adalcin da ya rataya a wuyan shugaban ƙasa ya ɗarin adalcin da ya rataya a wuyan gwamna, domin shugaban ƙasa mai gaba ɗaya ne, amma gwamna mai jiha ne kaɗai. Kuma yadda shugaban ƙasa ya zama wajibi ya adalci, haka gwamna ya zama wajibi ya adalci. To sannan adalcin da ya rataya a wuyan gwamna ba irinsa ba ne ba a wuyan ciyaman na local gamma. Adalcin mai mata biyu ba irinsa ba ne adalcin mai mace ɗaya. Adalcin gwauro ba irinsa ba ne na mai mata. Komai dai akwai adalci a cikinsa. Kai da kanka ma kanka za ka yi wa kanka da kanka adalci. Irin yadda aka ce za ka yi wa kanka adalci, kuma haka kana iya wa kanka zalunci. Shi yasa Allah ya ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Basu zalunce mu ba, kansu suka zalunta. Ashe mutum yana zaluntar kansa. Inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Allah baya zaluntar mutane komai, amma mutane su suke zaluntar kansu da kansu. Wala yuzlimu rabbuka ahada, ubangijinka baya zalunci da ɗai. To da ka lallai duk abin da ya rataya a wuyanka na adalci, kai ƙoƙarin ka sauke. Lokacin da kake wa kanka da kanka zalunci kuma kake kukan ai maka adalci, to ba za ka samu adalcin ba. Lokacin da kake wa yaronka ƙwaya ɗaya adalci kuma kai ma kake kukan ai maka adalci, kai ma ba za a yi maka adalci ba.
To amma lokacin da ka kwatanta adalci ga na ƙasa da kai, to ko na sama da kai yayi yunƙurin ya zalunce ka, shi kuma Allah ba zai bar shi ba, saboda hukuncin Allah haka yake. Amma matuƙar kai zalunci, to kai ma Allah zai ba da dama a zalunce ka. An gane ko? To sai ya zama ƙwaryar sama tana gugar ta ƙasa. Wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Sai ya zama azzalimin sama ya danne azzalimin mai ƙasa, sai ya zama an koma rayuwa irin ta dabbar dawa. Da haka kowa ya yi ƙoƙari ya wa kansa adalci. Ko mun ƙanƙanta sana'arka, ka kwatanta adalci. Ko mun rashin girman nauyin da ke kanka, ka kwatanta adalci. To kai ma Allah Maɗaukakin sarki zai sa na sama da kai za su yi maka adalci. Allah ka nufe mu da adalci. To da haka dai adalci abu ne mai falala, zalunci kuma abu ne mara kyau. Sannan duk shugaba ana so ya tausaya wa na ƙasa da shi, kuma an hana shugaba ya yi duk abin da zai ƙuntata wa na ƙasa da shi. Sawa'an shugaban nan na gida ne, shugaba ne na makaranta, shugaba ne na masallaci, shugaba ne na kasuwa, a'a miji ne da matarsa, shugaba ne na local government, ma'ana ciyaman, shugaba ne na jiha, gwamna kenan, shugaba ne na ƙasa, shugaban ƙasa kenan. Kowa ya yi ƙoƙari ya kwatanta adalci, kada ya yi duk abin da zai jawo al'ummarsa wahala. To kaga wannan yake nuna policy policy da sau da dama shugabanni sukan zo da shi, wani lokaci su kunnen uwar shegu, a rinka nuna talakawa fa za su wahala, za a shiga halin ƙaƙanika za, amma ko in kula wai an muntsuni kakkausa. To wannan abu ne mara kyau ƙwarai da gaske. Talakawan nan su ake so a jagoranta, kuma su ake so a burge. To da haka bai kamata a yi abin da zai zamo ya kuntata musu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, ya ce ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata sai ya matsa mata, Allah kai ma ka matsa masa. Malamai suka ce wannan addu'a ce, addu'ar annabi kuma karɓaɓɓiya ce. Wasu suka ce labari ne, to in kuma labari ne, labarin annabi gaskiya ne. Da haka ko da kaga kana da kuɗi, to wannan addu'ar za ta yi tasiri a kanka. Ya canja. Me yasa ba a canja ba? Ina Kabiru? A je a neme shi, makullin yana wajensa. To da haka ko da a ce mutum yana ganin kamar yanzu tana kai masa, to wallahi wannan kuncin sa ya cin mai, ko ba daɗe ko ba jima, ko a kusa ko a nesa, ko a duniya ko a lahira. Hadisi mai lamba ta 1199, hadisu Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne. Imam an-Nawawi ya ce qala al-ulama, malamai sun ce ar-ra'i, abin da ake nufi da mai kiwo, huwa al-hafizul mu'tamanu, shine mai kula wanda aka amince masa, al-multazimu salaha ma qama alaihi, mai lizimtar gyara duk abin da ya tsayi a kai, wa ma huwa tahta nazarihi, da duk abin da yake ƙarƙashin kulawarsa. Da haka abin da ake nufi da mai kiwo, jagora, mai kula, mai sa ido. Da haka ya ce fa fihi anna kulla man kana tahta nazarihi shay'un fa huwa mutalabun bil adli fihi wal qiyami bi masalihihi fi dinihi wa dunyahu wa muta'allaqatihi. Da haka Fuad Abdul Baqi ya ce fa fihi, cikin wannan zance, anna kulla man kana tahta nazarihi shay'un, duk wanda a ƙarƙashin kulawarsa akwai wani abu, to fa huwa mutalabun bil adli fihi, shi din ana neman sa da yawa wannan abin adalci, wal qiyami bi masalihihi, kuma ya tsayu da kulawa da duk abin da zai kawo gyara na wannan abu, fi dinihi wa duniya, a duniyarsa da kuma addinin sa, wa muta'allaqatihi, da duk abin da yake damfara da shi. Shi yasa zaka ga hatta jikinka an umarce ka da kai wa jikinka adalci. Mazala ya ga wani ya zauna yana shan rana, irin hantsi ɗin nan, rabin jikinsa a cikin rana, rabi a inuwa. Sai annabi ya ce tashi, ko ka shiga cikin rana duka ko ka fita duka. Kai wa jikinka adalci, bai kamata ka sa wani ɓangare a rana wani ɓangare a inuwa ba. Annabi ya ga wani yana tafiya kafarsa ɗaya da takalmi ɗaya ba takalmi, ya ce ko ka cire duka ko ka sa duka. Kai wa kafarka adalci.
To haka nan ya ga wani yayi askin banza, ya kwashe gefen gashi, ya kwashe na wani waje, ya bar na wani waje, ya ce ko ka cire duka ko ka bar shi duka, kai wa kanka adalci. Ɓangaren da ka cire masa gashin, me laifinsa? Ɓangaren da ka bar wa gashin, da me yafi wancan? To kaga a nan ma akwai rashin adalci. To da haka annabi ya ce kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne, fa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowa sai an tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Fal amiru alladhi 'ala an-nasi ra'in. Manzo Allah yayi abin da ake kira da al-ijmal thumma at-tafsil. An faɗi abu a dunkule, kuma za a zo a fasa bakin a yi shi warawara yadda kowa zai gane. Da aka ce kowa mai kiwo ne, kuma kowa za a yi masa tambaya akan kiwon da aka bashi. In a nan aka tsaya ma kowa ya fahimta ko? Domin kowannen ta haɗe da kowa. To amma sai annabi zai buga misalai litawdihil ma'ana, dan a fito da abin fili mutane su gane su fahimta, dan kada wani ya ce to ai dai ba a kama suna ba, da aka ce kowa, ai dai banda shugaban ƙasa, ai dai banda mai gida, ai dai banda gwamna. A'a, kowa hadda kowar wake. An gane ko? Wannan shi ake kira da ilimin balaga allafu wan nasharu. Allafu wan nasharu, dunkule zance da kuma fashe shi dalla dalla. To shine sai annabi ya ce fal amiru, kun ga shugaba, gwamna, sarki, ciyaman na local gamman, shugaban ƙasa, allazi ala nasi, wanda yake jagorantar mutane, ra'in, shi ma mai kula ne, mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun anhum, kuma za a yi masa tambaya game da su. Duk wani gwamna sai an tambaye shi akan ɗaiɗaikun talakawansa. Duk wani ciyaman na local government sai an masa tambaya akan ɗaiɗaikun talakawansa. Duk wani shugaba sai an masa tambaya akan ɗaiɗaikun talakawansa. Duk wani magidanci uba sai an masa tambaya akan ɗaiɗaikun iyalinsa. Ɗan kawa ne ya yi sallah rana kaza ga watan kaza? In ya yi, eh, in bai ba, me yasa bai ba? Kai za ka ba wa Allah amsa, domin ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, kuma ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Haka duk gwamna sai an tambaye shi, yaran jihar ka gabaki ɗaya suna zuwa makaranta? Da ba sa zuwa, me yasa? Talakawanka duka suna kwana a ƙoshe, ko akwai wanda yake kwana da yunwa? Da suke kwana da yunwa, me yasa? Idan laifinsa ne, Allah ya kama shi. In ba laifinsa ba ne, shikenan ya kuɓuta. In shi ya yi duk abin da ya kamata ya yi na samar da kyakkyawan yanayi, kasuwanni masha Allah, wajajen sana'o'i masha Allah, to amma kai ne ka ƙi ka je kasuwar, kai ne ka ƙi ka je wajen sana'a, kai ne ka ƙi ka koya. An gane ko? Ga makarantu nan masha Allah tabarakallah, kai ne ka ƙi ka je kai karatu ko ka ƙi ka kai ɗanka. In haka ne, to ba ruwan gwamnanka. Amma a'a, kai kana son ka je kasuwar amma babu, to kaga shi zai amsa. Kai kana so ka yi sana'ar amma babu, shi zai amsa. Kai kana son ka yi karatun amma ba makarantun, babu yanayi kyakkyawa na koyo da koyarwa, to wannan shi zai amsa. Ina fata an fahimta. Babanka ne ya tura ka makaranta sai ka gudu ka ƙi zuwa, shi ya kuɓuta a wajen Allah. A'a, daga gida ya ce a taho masallaci, da ka fito sai ka bi bayan lungu, shi ya kuɓuta a wajen Allah. Allah zai tambaye shi, wane rana kaza ga watan kaza ka sa ƴaƴanka su je makaranta? Eh, na sa su ya Allah. To amma ya aka samu ɗan kaɗan jagaliya? Allah ka sani, ni na riga na fita, na tura shi guduwaye. Ka sa yaranka su je masallaci? Eh, ni na taso su, na taso ƙeyarsu, da su ya ga na shiga masallaci shi sai ya gudu. Allah ya sani, kai ka fita. To mu kula da wannan, mu yi gwargwadon abin da yake namu, mu bar wa Allah nasa. Kuma in mun aikata ya sani, in ba mu aikata ba ma ya sani. Shi Allah ba a yi masa ojoro. Wa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allah bi kulli shay'in alim. Yana tare da bayi a duk inda suke, kuma zai ba su labari na duk abin da suka aikata a ranar tashin alkiyama, domin shi Allah masani ne da dukkan komai. To amma inda matsalar take, baka yi naka ba, kana jiran wani yayi maka, to wannan ba daidai ba ne ba. Manzo Allah ya ce war rajulu, haka mutum tsuransa, Wanda ba mai mulki ba, ra'in, shi ma mai kula ne, ala ahli baitihi, game da iyalansa. Wa huwa mas'ulun anhum, kuma sai an masa tambaya a kansu. Wal mar'atu ra'iya, mace ma a gidan miji mai kula ce, mai kiwo ce, ala baiti ba'aliha, a gidan mijinta. Kalmar ba'al luga ce, suna ne daga cikin sunayen da ake gaya wa miji. Akan ce wa miji ba'alu, akan ce da shi zauju, akan ce da shi sayyidu. An gane ko? Wa alfa ya sayyidaha ladal bab, ai zaujaha. An gane ko? To haka nan kuma wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Bu'ul jam'i ne na ba'al, ba'al ana nufin miji. An gane ko? Wani lokaci ma har rabbu akan ce da miji. An talidal amatu rabbaha, a wasu daga cikin ruwayoyin hadisin Jibril. Da haka kalmar miji tana da sunaye da yawa a Larabci. Ko ka ce zaujaha, mijinta, an gane ko? Ko kuma sayyidaha, ko ba'alaha, an gane ko? Ko rabbaha. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mar'atu, haka mata aure, ra'iyatun, mai kula ce, ala baiti ba'liha, a gidan mijinta, wa waladihi, da ƴaƴansa, ma'ana ƴaƴan da ya haifa da ita da ma wanda ba da ita ya haifa ba. Karki ɗauka dan ba da ke kuka haifi ɗan ba ki ce ba ruwanki da shi, karki matsa masa a ce kin matsa masa ɗan kishiya, ba ruwan Allah da wannan magana. Kishi ke ta shafa da ke da ƴar uwarki, in ba ku fahimci rayuwa ba kuke jahilci. Amma ba haka ba, me na kishin? Kishi na gaske, ki yi abin da za ki fi ‘yar uwarki matsayi a wajen Allah, matsayi a wajen mai gida, amma ba ki cutar da ‘ya'yanta ba ko ki mata mugunta. Wannan ba zai sa a daina yin aure ba, ba zai sa a sake ta ba. An gane ko? Kuma ke kike mai da kanki baya baki sani ba, ke kike cutar kanki, domin mugunta fitsarin fako. Duk mutumin da ya mugunta, ƙarshe mugunta za ta dawo masa ne. Alhaki kwikwiyo me shi yake bi. To da haka dai kada mace ta fake da cewa ai ba ni na haife shi ba, dan mijina ne, dan kishiyata ne, kai masa abu a ce kai matsa masa, ba ruwan Allah da wannan. A ranar lahira Allah zai tambaye ki duk ƴaƴan da suke gidan mijinki a ƙarƙashin ikonki suke. Kin tabbatar da sun ci abinci akan lokaci? Kin tabbatar da kin musu wanka ko kin sa sun yi? Kin tabbatar da kin ce su tafi makaranta akan lokaci, ko kin ƙi musu abinci akan lokaci, wannan ya ja ba su je makaranta akan lokaci ba, wannan ya ja da suka je aka dake su, to dukan haƙƙi ne ke za a rama musu a ranar lahira a kanki. Kuma ba wai sai 'ya'yan kishiya ba, ko 'ya'yan da kika haifa, domin haɗɗan da ka haifa akwai hisabi tsakaninka da shi. Ba wai ɗan ma da baka haifa ba, nakan ma da ka haifa sai an muku hisabi. Shin ka riƙe shi bisa ga amana ko ka tozartar da shi? Ka yi masa abin da ya dace na tarbiyya ko kuma ka watsar da shi? Sai an muku hisabi. Akwai hisabi tsakanin 'ya'ya da iyaye. An gane ko? To da haka dai manzo Allah ya ce mace ma a gidan mijinta mai kiwo ce dangane da dukiyar miji da gidansa da 'ya'yansa. Wa hiya mas'ulatun anhum, kuma sai an mata tambaya akai. Wal abdu ra'in, haka bawa ma mai kiwo ne, ala mali sayyidihi, akan dukiyar uban ɗakinsa ko uban gidansa. Ma'ana hatta yaron kasuwa ma mai kiwo ne, za a yi masa tambaya akan me? Za a yi masa tambaya akan dukiyar mai gidansa. An gane ko? Da haka wani ya ɗauke ka ne a kasuwa, ka ne masa yarinta ko a wajen sana'a, sai kake masa kwange, sai kake cutarsa, sai kake zaluntarsa, wallahi sai Allah ya saka masa. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake mai da mutum baya a rayuwa. Da yawa samari ba su sani ba. Galibi in kaga a ƙarƙashin wani, kai ma Allah ya buɗa maka ka zama wani, to ka riƙe dukiyar wanda amana. Amma matuƙar ka ha'ince shi, to ko dai ka kasa ci gaba kai, kaga duk sa'anninka sun ci gaba, sun yi na kansu, su ma sun zama masu gidan kansu, kai ka kasa zama saboda haƙƙin wani da ka ci. Ko kuma in Allah ya so sai maka talala, kai ma sai Allah ya baka kuɗin da dukiyar da kasata ta wani, amma kai ma sai Allah ya turo kai ma wanda zai tasata a ƙarƙashin ka, sai ka ji ba daɗi. Wa shi ba daɗi kai kasaci na wani? Wannan yana daga cikin abubuwan da sau da dama Allah maɗaukin sarki baya barin su, cin amana. Mutum ya ja ka a jiki don ka zama wani, Dan ya taimake ka, amma kai kuma ka koma kana cutarsa. Wanda wannan shine abin da ya taimaka a yau wajen komawar samarinmu baya baya baya. Kowa ya tashi sai ya ce shi sai ya aikin gwamnati. Ba wata gwamnati da za ta iya ba kowa aiki, babu ita duk duniya. Yanzu idan ka irga adadin 'yan Najeriya, mu nawa ne? Abin da ake kiyasi mu miliyan 200 misali. To gaba ɗaya ma'aikatan daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi gaba ɗaya in ka tara ba su kai miliyan 20 ba duka. To miliyan 180 me za su yi? Dole ne sai dai wasu su yi kasuwanci, wasu su yi sana'a, amma ba zai taɓa yiwuwa kowa ya zama ma'aikacin gwamnati ba. Yanzu ka dawo jihar Kano, Kano State, abin da ake kiyasin mutanen jihar Kano mutum miliyan 20. To kwata-kwata a cikin miliyan 20, ma'aikatan gwamnati da na local government da na jiha ba su kai miliyan 2 ba. Kaga miliyan 18 dole su nemi abin yi. To abin da yake taimakawa sauran 'yan ƙasa su samu sana'a shine attajirai da Allah ya ba su kuɗi. Wani mutumin shi kaɗai sai ya ɗau ma'aikatan da local government ɗinsu ba za ta iya ɗauka ba. Yanzu sai ka samu attajiri ƙwaya ɗaya, a ƙarƙashinsa akwai mutum 10,000 suna cin abinci, wani 1,000, wani 500, duk ma'aikatansa ne, kuma kowa yana rayuwa mai kyau. To me yake jawowa attajirai su baza kuɗinsu don talakawa su samu aikin yi? Amana. Da zarar talaka ya zama bai da amana, macuci ne, maha'inci ne, to duk masu kuɗi za su ɓoye kuɗinsu. Ba mutumin da yake zai zo ya baza maka kuɗi kawai ka zo ka share masa kuɗi rana tsaka. Ka zo kana gasar sa tufafi, kana gasar abin hawa, shi da ya tara kuɗin shekara 40, 50 baya sa rigar da kai kake sawa. Ba ta kai kakka sa ba, amma ka bari ka sa da halak. Amma da yaki haram yaki halal. To da zaran masu kuɗi suka gane haka, abin da za su yi shine sai su kwashe kuɗinsu sai su aje. Wani ya gwammace ya rinka zara kuɗinsa yana cin abinci da ya kawo wani ya zo ya nakasta shi rana ɗaya. Shekara 10 yana amsa sunan mai kuɗi ko yana cikin rufin asiri, kawai dan ya ɗauko ka kwana ɗaya biyu, shekara 2 ka nakasta shi. Ya zuba maka kayan miliyan 1, kan shekara ta dawo saura 150,000 da kayan 30,000. To sauran 700,000 da kaza fa duk ka cinye. To ka gani a ƙwaryar tuwanka. Da ya gane sai ya rufe shagon, sai ya tattare 'yan ragowar kuɗinsa ya sa aljihu sai ya bakka. Ƙololuwar wannan ƙyalƙyal banzan da kake yi da yaudarar da zaluncin da kai ta kai ka wata 6, sai kuma ka dawo ka zama abin tausayi. Yau kai ne buga can, dan Allah a taimaka mana sana'a, buga can. Waye bai da wayo? Kai kana da wayo? Kai ma talaka kake da wayo bale su? Kai da baka da ko sisi ma kake da wayo bale shi da yake da su? Ai mai abu ya fi wayo akan marashi. Marashi tunani ne da shi kawai. Yanzu nan kana zaune, in tunani ne na zuciya sai ta saƙa ma yanzu ga kama a duniyar wata. Yanzu nan baka da ko sisi a aljihu, amma zuciyarka sai ta maka lissafin biliyan 1. Yanzu da zan samu miliyan 1 in yi kaza, in yi kaza, ba ko silai ɗaya fa aljihunsa. To talaka akwai wannan lissafin, zuciya akwai wannan lissafin. Shi mai kuɗi baya son ma lissafi ya gifta ta zuciyarsa, saboda ya san in lissafi ya gifta to kuɗi ne za su fita, to shi baya so. Amma kai da ba ko sisi sai iska a aljihun, yanzu nan ka rinka tunano ka hau mota kaza, ka hau iska dai, ka hau sai ya dakka dai. To da haka mu sani wallahi kanmu muke cuta, musamman matasa, mu zama masu amana, mu zama masu amana. In ka zama mai amana wallahi zaka ga kowa neman ka yake, kowa neman ka yake. Yanzu a ce ka zama mai amana a kasuwarku, to mai gidanka zai samu kwanciyar hankali da kai, sannan duk mutanen kasuwar kowa zai rinka nuna ka, ai yaron wane yana da amana, a je wajen wane, in ajiya ne za a ce a kawo maka. To wannan jama'ar da Allah zai tara maka sakamakon amana ta fi a tara ma kuɗi, domin su ne arzikin. Wani ta sanadiyyarsa sai ka samu kuɗin da a tsawon shekara da kake zaman shago baka samu ba. Sanadiyyar amana, wata harka da ta bullo masa, in ya buga ya buga kwakwalwarsa ta toshe, ya rasa dawa zai yi ta, sai ya tuno ai akwai wani, sai ai maza a zo a kawo maka ita, ba kai ka nema ba. To da ka mu riƙe amana, samari mu zama masu amana, mu daina gaggawar kuɗi. Ba mutumin da yake kuɗi da gaggawa. Duk abin da yake rabanka ne zaka same shi, ka bi a hankali, gaggawan mecece? Amma da yawan mu mun fi son cin dare ɗaya kumburin ciki, mu yi tashin kumfar gishirin andir, yanzu nan mu tashi fu, yanzu nan mu sauka. Me amfanin wannan? Bai da amfani.
To da haka dai mu riƙe amana, amana ita ce tushen arziki da kuma tushen zaman lafiya a rayuwa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal abdu ra'in ala mali sayyidihi, bawa ma mai kula ne, mai kiwo ne bisa ga dukiyar ubangidansa, wa huwa mas'ulun anhu, kuma sai an masa tambaya akai. Ala, sai annabi ya ce ku saurara ku je. Ala harfu tanbihin wa tahdid, harafi ne da ake amfani da shi don tara hankalin mutane da kuma sa musu kwaɗayin su ji abin da za a faɗa. Daidai da a Hausa a ce ka kwasan kaza, an san baka sani ba, to so ake ka kasa kunne kuma ka ji shauƙin san ka sani, to sai a gaya maka. Da haka Laraba sukan ce ala, ku saurara ku ji. Maza Allah ya ce fa kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowannen ku sai an masa tambaya akan kiwon da aka bashi. Shikenan magana ta ƙare. Wannan hadisi shi yake fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu. Ubangiji ya rantse ya ce wallahi na rantse da Ubangijinka sai na tambaye su duka akan abin da suka aikata. To manzo Allah sai ya fashin bakin suwa za a tambaya kuma me ake nufi abin da za a yi musu tambaya akai. Za a tambayi shugaba akan talakawansa, za a tambayi mai gida akan iyalansa, za a tambayi matar gida akan duk wanda yake cikin gidanta, za a tambayi yaron kanti ko yaron kasuwa akan dukiyar uban ɗakinsa. Daidai da faɗin Allah wa qifuhum innahum mas'ulun, ku tsayar da su sai mun musu tambaya. Shine ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Itqi, babu karahiyati tatawuli ala raqiqi. To ina yan kalakato da suke cewa hadisai ba sa fassara aya? Wannan hadisin bai fassara waɗannan ayoyin da na kawo ba? Aya ta dunkule ta ce za a yi tambaya, hadisi ya zo ya fasa baki ya ce ga yadda tambaya za ta kasance. Shugaba za a yi masa tambaya akan talakawa, miji a yi masa tambaya akan matarsa da iyalansa, mata a yi mata tambaya akan gidanta da duk wanda yake ƙarƙashin ikonta, yaro a yi masa tambaya akan dukiyar uban ɗakinsa. Amma Ƙur'ani caye duk za a yi musu tambaya, amma bai karkasa wane akan kaza, wane akan kaza, wane akan kaza ba. Kuma Ƙur'ani caye za a yi musu tambaya akan abin da suka aikata. Shin abin da ka aikata da wanda ya shafe ka da wanda bai shafe ka ba? A'a, sai wanda ya shafe ka. Da wanda kai da wanda wani ne yayi? A'a, iya wanda kai. Kaga hadisi ya daɗa fito mana da ma'anar ayar dan mu fahimta ko? Hadisi mai lamba ta 1200 daidai, hadisu Ma'aqil ibn Yasar, hadisin Ma'aqil dan Yasar. Ma'aqil dan Yasar sahabi ne dan Madina. Faɗin Allah madaukakin sarki, wa idza tallaqtumun nisaa fa balagana ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf, ta sauka ne sanadiyarsa. Shi Ma'aqil mutum ne dan Madina, yana da wata kanwa da aka mutu aka bar shi da ita, yana santa yana ƙaunarta, ƴan lela ce. To kawai sai wani daga cikin sahabbai wanda suka yi hijira ya zo neman aurenta. A ƙa'ida shi wannan sahabin darajarsa bai kai ya aure ta ba. Kamar kai ne daga ƙauye ka zo binni neman aure kuma gidan wani babban attajiri, kai ba ko sisi ba, kai ba ilimi ba, kaga matsayinka bai kai ka auri irin wannan yaran ba. To amma sai a yi maka alfarma, sai a ce zo ba komai, ai mutum ba yaƙi mutum ba, a haɗa ku. To haka ma Akili ya masa, matsayinsa na rayuwa ba daidai ba ne da matsayin yarinyar, ta fi shi matsayi, ‘yar gata ce, ‘yar asali ce, kyakkyawa ce, an gane ko? To da aka ɗaura musu auren, zo mu zauna zo mu saba, yau da gobe in ji Bahaushe ya ce me sa a mari amarya. To ana nan ana nan sai aka saba, sai ya sake ta saki ɗaya. To tana cikin idda, ta yi jini ɗaya, ta yi na biyu, har ta yi na uku bai mai da ita ba. Wanda daman yana daga cikin hikimar tsawaita idda da Allah ya ce a yi, dan shi mijin duk laifin da aka yi masa ya yi me ya huce, ita ma matar duk laifin da aka yi mata ta huce, su ma ƴan uwa dangi duk laifin da aka yi musu su huce. Shi yasa Allah ya tsawaita idda ya ce a yi ta har wata 3 ko jini 3. To shi wannan wata ɗaya bai mai da ita ba, wata biyu bai mai da ita ba, har wata 3 bai mai da ita ba, har ta fita daga idda. Sai kuma daga baya ya dawo ya ce yana son ta. Sai Ma'aƙil ya ce wallahi in kai kaɗai ne autan maza ba za ta koma gidanka ba, mai maka shatar ta arziki ka sake ta, Ta yi wata ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, baka zo ba, sai yanzu ka dawo mana, to ba za a bai maka da auren ba. To ita kuma sai ta ji tana son mijinta, soyayya sai ta dawo sabuwa, ta fita da. Amma shi Ma'aqil akai akai ya haƙura, ya ce wallahi ba zai haƙura ba, in shi kaɗai ne miji a duniya ba zai sake aura masa wannan yarinyar ba. To shine sai aya ta sauka, Ubangiji ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, har suka gama idda, fala ta'dhuluhunna, ku waliyai kar ku matsa musu, an yankihina azwajahunna, akan kar ku hana su an yankihina azwajahunna, su auri mazajen su na baya, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in sun sasanta junansu. Dhalikum yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir dhalikum azka lakum wa athhar. Tun daga nan manzo Allah ya kira shi ya karanta masa aya, sai ya ce to na haƙura, ba ni da yadda na iya, tunda Allah ya sa baki ya magana ta ƙare, shikenan. To kuma wannan ka'ida ce sosai, iyaye su kula, waliyai su kula. Duk lokacin da ka dage zaka shiga tsakanin miji da mata, sai sun baka kunya. Ba a shiga tsakaninsu, ba a shiga tsakaninsu. Shekaran jiya ne koyo shine nake gani a social media wani labari da malamin Daura yake bayarwa. Wani miji yawa matarsa shegen duka, ta kawo shi ƙara Hizba. Hizba ta tura aka ɗauko shi, aka kamo shi, diya mata jina-jina. Malam Aminu ya ce ya fusata, ya ce aje a kulle shi. Kai mata haka, kai mata wannan wulaƙancin, a kulle shi, ranar Litinin a kai shi kotu. Ana kulle shi da yamma sai ga ta ta dawo, wai ta kawo masa abinci. To kaga an gama sasanta ko? Da haka shi ma malam ya ce sai jikinsa ya sanyi, sai ya sa aka ya ce haba bai Allah, ya zaki mun haka? In dage zan nema miki yanci kuma ki mun haka? Sai aka ce to mijin ya zo, ya zo. Zaka ce yanzu kaga wannan ƙaunar da take maka, an kai mata wannan jina-jina, an kulle ka, amma gashi ta kawo maka abinci, kuma abinci lafiyayye ba garau garau ba, kuma kai ka san tun da shi yana kulle har ce fa nan ma ita ta yi. Da daka dai a ƙarshe aka ce to ba ta haƙuri, ya ba ta haƙuri, ya yi alƙawari ba zai sake ba. Aka ce ke kuma kin yafe masa? Ta ce in na yafe. To da yawa iyaye su kula da wannan, iyaye su kula da wannan. Duk abin da yarka za ta zo ta ce mijinta ya yi mata, ka dai yi barazanar da za ka yi naka nema mata yanci, amma kar ka zurfafa. Wallahi in ba haka ba za ta baka kunya. Wallahi sai kana tunƙahon aiga ta a gida, ka raba ta da mijin, baka san ku suna can suna haɗuwa a wani waje ba, ba ruwansu da kai. Can suna su ne maka dariya, su ne maka gwalo. Allah ya sa mu dace. To da haka dai Ma'aqil dan Yasar, Allah ya kara masa yadda, anil Hasan anna Ubaidallah ibn Ziyad, daga Hasan al-Basri ya rawaito daga Ma'aqil ɗan Yasar cewa Ubaidullah dan Ziyad ada Ma'aqil ibn Yasarin, ya je gaida Ma'aqil ɗan Yasar fi maradihi alladhi mata fihi, a ciwon da Ma'aqil bai tashi ba, a shi ya mutu. Shi Ubaidullah dan Ziyad ɗin nan gwamna ne na Yazidu dan Muawiya, an gane ko? Da haka lokacin yana gwamna, shi tabi'i ne ba sahabi ba ne ba, sai je gaida wani sahabi. Ashe kenan gwamna ya je gaida malami in bai da lafiya ba sabon abu ba ne, tun a zamanin sahabbai ana yi. Ubaidullahi dan Ziyad gwamna ne, Maƙil ɗan Yasar sahabi ne, malami ne, bai da lafiya gwamna ya je duba shi. To amma abin da ake shine idan gwamna ya zo duba malami, to malam ya samu damar shi kuma ya masa me? Wa'azi da nasiha da faɗa, faɗan da ba sai ku kun ji ba. Domin idan za a yi wa babba faɗa ba a so yaro ya ji. Kuma faɗan da ake wa babba ba irin faɗan da ake wa yaro ba ne. In yaro ne za ka yi masa faɗa sai ka ɓata rai, sai ka zazzage shi, ko ba haka ba? Amma shi babba ba haka ake masa faɗa ba, musamman babba mai mulki. Ku ga dai Annabi Musa da Allah ya tura shi ya je wa Fir'auna faɗa, me Allah ya ce masa? Faqula lahu qawlan layyinan, ka tausasa masa zance. Maƙil ɗan Yasar ya girmi Ubaidullahi Ibn Ziyad, amma dai shine gwamna. Ko ka girmi gwamna a gari shine dai babba, ko ba haka ba? Shine Bahaushe yake karin magana mai ban al'ajabi, ya ce a banza wai talaka ya girmi sarki. In ma ka girmi sarki maganar banza ce, shine dai sama da kai. To da haka Ubaidullahi dan Ziyad ya je duba Ma'aqil ɗan Yasar a rashin lafiyar da Ma'aqil bai tashi ba.
Faqala lahu Ma'aqilu, sai Ma'aqilu ya ce da Ubaidullahi, inni muhaddithuka hadisan sami'tuhu min Rasulillah. Ranka ya daɗe, zan gaya maka wata magana da na ji ta daga Annabi, baki da kunne, kunne na ya ji kai tsaye daga bakinsa, ba gaya mun akai ba, ni na ji. Ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji Annabi yana cewa ma min abdin istara'ahu Allahu ra'iyya, ba wani bawan da Allah zai bashi jagoranci na talakawa, falam ya huttaha bi nasiha, bai sauke nauyin da ya rataya a wuyansa na talakawan nan ba ta hanyar gyara. Kalmar nasiha ana nufin gyara, domin asalin kalmar annasihatu shine bi ma'anar islah, gyara. An gane ko? Daga nan ne Laraba sukan ce nasahal khayyatu ath-thawba, tela ya gyara tufafi, ma'ana ya ɗinke. To wannan shine asalin ma'anar nasiha. To da haka ya ce manzon Allah ya ce babu wani bawa da Allah zai naɗa shi shugabanci ya danka masa amanar talakawa, amma ya zama bai sauke wannan nauyin ba ta hanyar gyara, illa lam yajid ra'ihatal janna, face wallahi ko kanshin aljanna ba zai ji ba. Wannan shi da shi yake gaya masa, shi da shi yake gaya masa. To wannan shine abin da ya kamata in malamai suka keɓe da masu mulki su rinka gaya musu. Ba kai ma ka zama ɗan amshin shata ba, irin yadda 'yan jagaliya suke jinjina musu, suke cewa katafila, maliya, gireda, duk su ta gaya musu waɗannan sunayen, kowa ya bi. Wallahi ƙarya ne, ba wanda ba yadda za a ce kowa ya bi, ƙarya ne. Wani kana gaya masa ma ya san ƙarya kake, dan a gidansa ma ya san matarsa bata bi ba. Domin an ce wani ɗan siyasa an taɓa yin zaɓe a mazaɓarsa, shi fa da iyalansa duk sun je sun yi zaɓe, amma da aka zo ƙirga ƙuri'a, saboda tsabar rigin sai aka samu bai ci ko ƙuri'a ɗaya ba. To shine hankalinsa ya tashi, ya ce to muƙaddara ma duk a gidana ba wanda ya zaɓe ni, to ni ma ban zaɓi kaina ba, ina tawa? Saboda tsabar zalunci har ta ma an juya ta faɗa wani waje. Da ka kai a matsayinka na malami, kuma malami mai nasiha, malami mai hankali, dattijo, ba wai ɗan bana bakwai ba, a'a, ba za ka fito ka aibata shugaba a gaban talakawa ba. Wannan baya daga cikin tsarin musulunci. Matuƙar kana da damar ka kulle ƙofa da shi, kana da damar ka haɗa kafaɗa da shi ko da a kujera ce, to ka kyara masa cewa ranka ya daɗe ana fa yunwa, ranka ya daɗe gari fa ba ruwa. Shikenan sauran mutane ma ba za su san me ka gaya masa ba, sai su ɗauka gaisawa kuka yi, nan kwai ka ƙwanƙwasarsa kake yi. To wallahi wata kalmar da za ka gaya masa ƙwaya ɗaya wannan, a sanadiyyarta in ya je sai ya kasa bacci, sanadiyyarta sai Allah ya jawo hankalinsa sai ya zo ya aikin kirki. Shugabanni guda biyu, shugaba da malami a ƙasar nan sun zama misali. An ce shugaban ƙasa marigayi Alhaji Shehu Shagari, Shehu Aliyu Shagari, Allah ya ji kansa da rahama, yana faɗa duk lokacin da ya je hutun sallah local government ɗinsu ta Shagari, a lokacin shi ma Malam Abubakar Muhammad Gumi yana zuwa Gumi shi ma hutun sallah. Da Gumi da Shagari makota ne, duk da yanzu jiha ta raba su, amma local government ne makota. Na taɓa wuce su ta waje guda, zan je Kebbi State, na wuce Shagari na zo Gumi. To don haka ake cewa duk wanda za su zo gaida Shagari cikin abokansa ne, waɗanda aka tashi tare ne, ministoci ne za su zo masa barka da sallah, duk wanda aka ce wa Shagari gawa ne, ya ce baya jin komai, don ya san ƙarshe ko dai wanda zai zo ya fadanci ne ko wanda zai zo ya yi roƙo ya tashi. Ya ce amma ana ce masa ga Abubakar Gumi ya zo, ya ce wallahi sai gabansa ya faɗi. Kullum duk shekara tsawon zaman su tare. Ya ce saboda ya san in ya zo sai masa faɗa, sai masa wa'azi, ka ji tsoron Allah, ƙasa tana cikin hali kaza, ana cikin kaza, talakawa suna buƙatar kaza. To wannan shine abin da ya zama wajibi akan duk wanda yake da damar ya kulle ƙofa da mai mulki, musamman cikin waɗanda suka isa su faɗa. Ina fata an gane, domin ko magana ce akwai wanda ya isa ya faɗe ta. Allah ya ji kan malamin mu, ubanmu Dr. Ahmad Bamba, yana faɗa ya ce akwai maganar da gaskiya ce, amma in ka faɗe ta kai da baka kai ba sai ta lalace. Akwai maganar da Allah zai iya kimsa maka ita, amma ta girme ka, tafi ƙarfin ka, ba taka bace. To irin wannan sai dai ka je ka gaya waɗanda za su iya faɗa su su faɗa, amma ba kai ba. Ko ba haka ba?
Yanzu akwai wanda zai fito ƙarara ka ji da gaske gaskiya yake gaya gwamnati, amma ta fi ƙarfin salin zami, ya fi ƙarfin bakin kaza, ba za a saurare shi ba in ya faɗi irin wannan maganar, matsayinsa bai kai ba. Kila wani ɗan jagaliya ne, wani ɗan TikTok ne zai fito yana wallahi shugabanni ku ji tsoron Allah, dariya za su yi, ba su mahaukaci suke kallon sa ba, su ma ɗauke shi mutum ba, ballanta na ya faɗa a saurara. Amma kaga kalmar da yake faɗa ɗin ai mai kyau ce. To amma haka Allah ya tsara mutane, akwai wanda zai faɗa Allah ya bashi kima da mutuncin ya faɗa aji, akwai wanda wallahi Allah bai bashi wannan ba, sai ka haƙura ka tsaya a matsayinka. Kai ɗin in ka samu abin faɗar, in kai baka isa ka faɗa ba, je ka raɗa wa wanda suka isa me su faɗa, su sai su faɗa. Kar ka ce dole kai sai kai za ka faɗa, a'a, fatan ka dai shine duk al'ummar ta gyaru. To kowa da inda Allah ya ajiye shi, kuma da Allah ya kasa rayuwa ba wanda bai da amfani a wannan rayuwar. Daidai da masinja da kake gani mai zama a bakin ƙofa kana ganin sa ba kowa ba, wallahi matsayin da Allah ya bashi baka sani ba, in babu shi na cikin ofis ɗin ba zai zauna ba. To da haka kar mu raina matsayin junanmu, kuma kowa ya tsaya a matsayinsa, kowa ya martaba darajar da Allah ya ba wa ɗan uwansa, shi ma sai a martaba tasa. To da haka dai Ma'aqil ɗan Yasar yake gayawa shi Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad wannan hadisi. To sannan wannan hadisin yana nuna mana idan za ka yi wa mutum nasiha, in kana da aya karanta masa ayar kai tsaye, in kana da hadisi karanta masa hadisin kai tsaye, kar ka tsaya gaya masa maganganun kanka. Domin mutum ya ji magana daga Allah ce ko daga annabi ce tafi me girma a wajensa, tafi girma a wajensa. Abin da waɗansu malamai ba su gane ba kenan, musamman malaman ɗariƙo, sun fi gaya wa ɗalibansu labaran shehunnai da tarihihi sama da su gaya musu aya kai tsaye ko hadisi kai tsaye. To wannan sai ya haifar da su ɗaliban ba su saba da jin aya kai tsaye ko jin hadisi kai tsaye ba. Za ka ga shehun ɗariƙa ya zauna ya yi darasi na awa 1 na awa 2, amma babu aya ɗaya ko ɗaya a ciki, babu hadisi ko ɗaya. Yanzu akwai wani shehi ɗan Kaduna, wallahi sai ya awa 10 yana tatsuniya, amma ba aya ko ɗaya. Wannan dishiririta ne, kana ta ɗora mutane akan dakalin toka, kana ta ɗora su akan iska, amma ɗora su akan dahir, Allah ne ya ce, annabi ma ya ce, shikenan ka fita. Shi yasa ku kalli karantarwar malaman sunna ba irin tasu bace ba. Yanzu ka ɗauki littafin Kitabut Tauhid na Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, tun daga farkon Kitabut Tauhid zuwa ƙarshe babu magana Muhammad Ibn Abdul Wahhab, sai dai a wajen fihi masail fihi masail. Amma in dai a babi ne kawai zai ce babin kaza wa qauluhu ta'ala, babu kaza wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, shikenan. Da haka mutum zai rinka takawa da ƙarfinsa in ya faɗi magana, dan ya san Allah ne ya faɗa ko annabi ne ya faɗa. Amma ba maganar da kai kanka shehun da kake faɗarta da wani ɗalibi zai ƙarfin hali ya ce alagabta malam a dakata a dakata, in ka dakata sai ya ce tsakaninka da Allah wannan magana haka ne, baka isa ka rantse ba. Da kaga ya jika ma aiki. To saboda kada irin waɗannan ɗaliban su kira ruwa, shi yasa zaka gama ba a ba da damar tambaya a irin wannan majalisin. Allah ya kiyaye. To a nan annabi ya ce duk wani shugaba da Allah ya bashi shugabanci kuma bai yi abin da ya kamata ba, ba zai ji kanshin aljanna ba. Kenan wannan zunubin yana daga cikin zunuban da suke dawwamar da mutum a wuta. Kuma in dai fa kaji an ce mutum zai dawwama a wuta, ya mutu me kenan? Kafiri. Domin duk mutumin da ba kafiri ya mutu ba, ko ya shiga wuta sai ya fita. Amma duk mutumin da kaji an ce in ya shiga wuta zai dawwama, to wannan ya nuna ba musulmi ya mutu ba, ya mutu yana kafiri. To shine sai malamai suke cewa abin da annabi yake nufi a nan, shugabanni iri biyu ne. Akwai shugaban da yana zalunci kuma ya san zalunci yake, to irin wannan ba su ake nufi a nan ba. Domin duk mutumin da yake laifi kuma ya san laifi yake yi, to Allah yana iya yafe masa. Amma akwai shugaban da yake zalunci kuma yana jin ma halal ne, shi bai yi ma wani laifi ba. In kuɗi ne yake ɗiba yana jin shi ciko ma za a yi masa. In rawuka ne suke salwanta yana ganin shi ina ruwansa ma, daidai yayi. To kaga wannan abin da yake ji na cewa shi ba ma laifi yake ba, to ya ma fi laifin laifi a wajen Allah. Domin mu gane akwai bambancin aikata laifi da halatta laifi. Halatta laifi ya fi me? Ya fi aikata laifi laifi a wajen Allah. Yanzu akwai mutumin da baya shan giya, amma shi yana ganin ba laifi ba ne shan giya, to wannan ya fi mai shan giya zunubi a wajen Allah. Kuma in ya mutu shi in ya shiga wuta a haka ba zai fita ba.
Domin ya mutu ne yana mai yi wa Allah gyara, yana mai yi wa Allah karan tsaye. Amma mutumin da yake shan giya kuma ya san zunubi yake yi, to wannan Allah zai iya yafe masa. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, ta shafe shi. To da mu gane bambancin halatta laifi da kuma me aikata laifi. Akwai mutumin da baya sallah amma musulmi ne, amma bai ce ba sallar ba wajibi bace, amma kuma baya yi. Wannan ba kafiri ba ne, an gane ko? Duk da hukuncinsa a musulunci in an nemi ya tuba ya ƙi ya tuba, kashe shi za a yi, amma ba kisan kafirci ake masa ba, kisan haddi ake masa. Ma'ana idan ya mutu kuma in an kashe shi za a yi masa sallah, za a binne shi a makabartar musulmi, matansa da 'ya'yansa duk za su ci gadansa, domin kisan haddi aka yi masa ba kisan kafirci ba. To amma kafirin da ya ce shi babu sallah ma, Allah bai aiko wani annabi ba, sallah ƙarya ce, ɗaya suke da wannan? Ba ɗaya ba ne. Duk da shi ma wannan ɗin baya yi, wancan ɗin baya yi, amma wancan baya yi ne dan laifi, ba dan yana jin ba wajibi ba ce ba. To mu gane wannan. Da haka shine malamai suka ce a nan ana magana ne akan shugabannin da suke ganin zaluncin da suke ma ba laifi ba ne, abin da suke ma daidai ne. To wannan irin shugabanni in suka mutu ƙanshin aljanna ba sa shiga, ba sa ji, balle ma magana shigarta. To sauran kuma da suke zaluncin fa, su kam sai yadda Allah ya so ya yi da su, idan ya ga dama zai azabtar da su, amma dai tunda ba su mutu suna masu inkarin wani hukunci da Allah ya wajabta ba, to Allah zai fitar da su watan wata rana daga wuta ya kai su aljanna. Allah ya tsare mu. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Ahkam, babu manustur iya ra'iyatan falam yansah, babun giladu tahrimil ghaluli ko gululi, babin da yake magana akan girman haramci na satar kuɗin gwamnati. Kalmar galul ko gulul duk ana faɗa, tana ɗaukar ma'anoni guda biyu. Asalinta shine satar kuɗin ganima kafin a raba. Idan aka je yaƙi aka dawo aka samu ganima, to kan a raba za ka ga wasu sojoji sukan sata. To wannan shi ake kira da gululi a asali. Wa ma kana lilabiyyin ay yagulla wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. A wata ƙira'ar wa ma kana linabiyyin ay yughalla wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. To amma ma'anar bata tsaya a iya nan ba. Duk wata dukiya ta gwamnati za ka ɗiba ba ta hanyar ƙa'ida ba, to ita ma ta zama gululi. An gane ko? Hatta ma'aikatan rabanu da ake ba su su karɓo sai su ƙi kai wa gwamnati, su zamo suna da rasid nasu na kansu suna bayarwa a madadin na gwamnati, su ma gululi suke ci. An gane ko? To ballantana kuma manyan azzalumai masu ƙara wa zero zero don ya tashi daga 10 ya koma 100, ko daga 100 ya koma 1000. To wannan ma gululi ne. Da haka dai duk wani tasarrufi da dukiyar gwamnati ba bisa ka'ida ba, wannan gululi ne. To amma ku gane akwai bambanci tsakanin satar kuɗin gwamnati da kuma yi wa talakawa aiki da kuɗinsu. Yanzu shugaban ƙasa zai iya zuwa duk a cikinmu nan wanda ya ga dama ya bashi tiriliyan, a musulunci bai laifi ba. An gane ko? Wannan ana kiransa da suna hadiyatul malik, kyautar sarki. Musulunci ya ba wa shugabanni dama ko nawa ne su yi kyauta da shi daga kuɗin gwamnati, amma ba wai su su sata su ɓoye ba. An gane wannan? Kuma ko shugaba kafiri ne ya ɗauki wannan kuɗin ya baka, kaci kaci halal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sarkin Misra na zamaninsa kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Ana kiransa Muqawqis. Kafin ya musulunta ya turo wa annabi da kyautar jaki da kyautar baiwa, ita ce Mariyatul Qibtiyya, wanda daga baya annabi ya maida ita baiwarsa, ya maida ita sadaka. Kaga annabi bai ki karɓa ba dan cewa ai shugaban ƙasa ne kafiri, ai dukiyar gwamnati ce. A'a, shi mai mulki abin da ba a yadda ya ba ya saci kuɗin ya ɓoye, amma ya ɗauka ya yi kyauta, ya ɗauka ya je ya bayar a wajen wani saukar karatu, a'a ya bawa wata ƙungiyar matasa, a'a ya bawa wata ƙungiyar manoma, a'a ya bawa wata ƙungiyar 'yan kasuwa, wannan ba laifi ba ne ba. Ya bawa wani abokinsa, wannan ba laifi ba ne ba. To abin da da yawa ba mu gane ba kenan. Shi yasa yanzu idan mai mulki ya ɗauko wani abu ya baka, musamman kai a mai sunanka na malami ka karɓa, sai ka ji jahilan gari suna wai malaman nan da su ake haɗa baki ake zaluntar mu. Amma fa in shi aka ba, shi ba matsala. Lawin fin me yasa aka ba malam? Wannan tsabar bakin ciki ne. Shi yasa ba za mu fahimce ku ba, sai mu ɗauka bakin ciki kuke mana.
Amma shugaban ƙasa ya bawa ne ya karɓa, ya bawa ne ya karɓa, sai malami ne ba za a bashi ba? Sai a ce wannan malaman wa'azin ma ba dan Allah suke ba. To ina aka ce maka in dan Allah ake kar kuma a baka kyauta ka karɓa? Waye shugaban masu yi dan Allah? Manzo Allah, amma ana masa kyauta yana karɓa. Kuma me yasa wa'azi ne kadai za a yi dan Allah? Kai naka me yasa baka yi dan Allah ba? In ku ƙungiyar 'yan kasuwa ce, me yasa ku ba ku yi naku kasuwancin dan Allah ba da gwamnati ta baku tallafi kuka karɓe? Karɓar ku ya zama ba dan Allah kuke ba? In ku ƙungiyar matasa ce masu kaza da kaza da duk sunan da za ku ba wa kanku, me yasa ku da gwamnatin ta baku kuka karɓa? Ku ba ku yi dan Allah? To da aka mu fahimci wannan, akwai bambanci tsakanin kyautar mai mulki, hadiyatul malik, da kuma gululi, shine satar kuɗin gwamnati. Ina fata an gane. Kyautar mai mulki ko nawa ya bayar babu laifi a musulunci, amma satar kuɗin gwamnati ko nawa ya sata, ko mun kankanta kuɗin, akwai laifi. To sannan mutum idan yana aikin gwamnati, shin shi ma ba yi da damar ya nemi kwangila ya yi a gwamnatance? Idan a dokar ƙasa gwamnati ta hana, to sai ya bi dokar ƙasa. In yana so ya aikin gwamnati, kar ya kwangila. In kuma yana so ya kwangila, to ya bar aikin gwamnati ya zo ya buɗe kamfanin kwangila. Wannan ba laifi. Amma ban sani ba fa ni, in dokar gwamnati ta hana wannan to shikenan, amma dai a musulunci ba haramun ba ne. A musulunci kana da damar kai ma'aikacin gwamnati ne kuma kana da kamfanin kwangila, a ma'aikatarka idan za a ba da kwangila kai ma ka shiga sahun masu nema, amma a bi ka'ida. Idan ka cika ka'ida aka baka, ba laifi ba ne ba, ka ci halal. Idan baka cika ka'ida ba aka yi maka hannu ya san na gida, to wannan shine zalunci. Waɗanda ba suka cancanta kuma aka hana su, to wannan shine zalunci. Ina fata an gane. Da haka mu kula da waɗannan abubuwa da kyau. Hadisi mai lamba ta 1201, hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qama fina an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya a cikin mu, fa zakara al-gulula, sai ya ambaci gululi, ko ka ce gulul ko ka ce ghalul, duk ana faɗa, imma bi fathil ghain wa imma bi dammiha. Manzo Allah yayi magana akan gululi, satar kuɗin gwamnati, ghaluli, satar kuɗin gwamnati. Fa azzamahu, annabi ya kambaba maganar, ya faɗi narkon da ke tattare da abin, zunubin da ke kan abin. Satar kuɗin gwamnati ba ƙaramin musiba bace ba, domin a sanadiyyar satar ma'aikacin gwamnati kuɗin gwamnati yakan halakar da al'umma baki ɗaya. Yanzu hatta rashin tsaro da muke fama da shi, satar kuɗin gwamnati ya ja, saboda an mai da rashin tsaron ma ya zama mai kasuwancin wasu, kasuwancin wasu. Ita gwamnati tana ta fitar da kuɗin, wasu kuma suna ta kwashewa, kuma an ƙi a yi abin. To haka nan za ka ga a ma'aikatar ilimi, sai ka ga ma'aikatan sun sace kuɗin, sai ka ga makarantu babu kayan aiki. Kuɗin da ya kamata makarantu 1000 su rayu, a gina makaranta 100 a kula da ita, sai wani mutum ɗaya ko waɗansu tsirarin mutane sai su sace. To sai kaga duk 'ya'yan al'umma sun tashi babu ilimi. Duk mutumin kwa da ya rayu babu ilimi, da shi da matacce bambancin kaɗan ne, bambancin kaɗan ne. To haka nan sai kaga idan an zo ɓangaren lafiya, kuɗin da za a sai allura, za a sai magunguna, za a yi kaza a ma'aikatan lafiya, sai wasu su wawashe. To sai kaga mutane suna ta mutuwa a asibiti saboda babu wannan abin. Kuɗin da za a sa wa janareton asibiti mai dan a kunna, a sa wa marasa lafiya oxygen su ji sanyi, a kaɗa musu fanka ta kore musu sauro, duk sai wasu su sace, sai a yi ta mace-mace. To wannan zunubin mai ɗaukarsa ba ƙaramin jahili ba ne ba, ba ƙaramin wawa ba ne ba. Shi kawai burinsa a rayuwarsa ta duniya shi ya ji daɗi, jin daɗi ɗan kaɗan, amma duk al'umma ta mutu, wannan ba a gabansa yake ba. Kullum abin da shaiɗan yake ruɗarsa da shi, ai inna Allaha gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. To idan kana riya cewa zaluncin da kai kai Allah zai ji kanka ya yafe maka, to su kuma wa'yancan kenan kana cewa Allah su kuma ya zalunce su kenan. To Allah kuma baya zalunci. Yadda ka ji daɗi ka cuce su, sai ya ji yadda kai wahala ya mayan musu da daɗin su. Wannan shine adalci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin.
To da haka Allah subhanahu wataala baya zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu, fala tazalamu. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu guji zaluntar wani, mu guji shiga haƙƙin wani. Haƙƙin wani yana da wahalar sha'ani, gwanda haƙƙin Allah. Allah yana iya yafe maka haƙƙinsa, amma haƙƙin wani wallahi Allah baya yafewa, sai dai in mai haƙƙin ne ya yafe maka. Shi yasa manzo Allah ya rantsa ya ce wallahi sai kun mayar da haƙƙoƙi zuwa ga masu shi, sai kun mayar wa da masu haƙƙi haƙƙinsu. Annabi ya ce hatta akuya mai ƙaho wacce ta soki mara ƙaho, adalcin Allah ba zai batta ta wuce ba, bata ci banza ba. Mara ƙahon sai an mata ƙahon, an tsayar da mai ƙahon an ce rama. To ina kuma ga mutum? To da haka manzo Allah ya ambaci gululi, shine satar kuɗin gwamnati da handama da babakere. Fa azzamahu, ya kamba bazancan, wa azzama amrahu, ya girmama lamarin. Ƙala ya ce la ulfiyanna ahadakum yawmal qiyama, ahir kar ku bari in haɗu da wani daga cikin ku a ranar tashin alkiyama, ala raqabatihi shatun laha fugha'un, ya ɗauko akuya a wuyansa ta ne masa tumbele. Ma'ana annabi yana magana ne da mutane makiyaya Larabawa, abin da suka fi a wancan lokacin shine me? Kiwo. To da haka dukiyar gwamnati ma a wancan lokacin tumakai da awakai da amfanin gona su suka fi yawa, saboda zamani ne da babu fetur, babu uranium, babu kaza, babu kaza. Da haka hatta ita kanta gwamnati abin da take takama da shi na tattalin arziki shine noma da kiwo da sauransu. To da haka duk mutumin da ya saci daidai da akuya ɗaya a ma'aikatarsa, manzo Allah ya ce to kada ka yadda mu haɗu, domin in na haɗu da kai zaka ji kunya, kuma zaka zo da abin da ka sata ɗin a kanka ka ɗauko shi. In akuya ce haka Allah zai dawo da akuyar, ka sabo ta, ka ɗauko ta a filin tashin alkiyama ta ne maka kuka. Ina fata an gane. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kada ku yadda in gamu da wani daga cikin ku ya ɗauko akuya ta ne masa kuka, ala raqabatihi farasul lahu hamhama, ko in ga wani ya ɗauko doki ya ne masa haniniya. Ma'ana idan abin da ka sata girmansa ya kai doki ko kuma dokin ne, haka Allah zai sa a ɗoro maka shi aka ka taho da shi filin tashin alkiyama, daidai da wa may yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce yaqulu ya rasulullah, zaka ga mutum ya zo yana cewa ya ma'aikin Allah, a gisni, taimakanni. Fa aqulu, manzo Allah sai ya ce sai in ce da shi la amliku laka shay'an, bazan iya maka komai ba. An gane ko? To wannan ya nuna a filin tashin alkiyama akan nemi istigasa da annabi. Akwai bambanci tsakanin a duniya da kuma a me lahira. Ahlus sunna a duniya ne suke inkarin neman istigasa da annabi, kamar yadda annabi ya hana. Ya zo a hadisi, duk da malaman hadisi suna cewa hadisin yana da rauni, wani ya ce qumu bina nastagisu bi rasulillah, ku zo mu je mu nemi taimakon gaggawa da annabi. Sai annabi ya ce innahu la yustaghafu bi, inna ma yustaghasu billah. Ba a neman taimakon gaggawa da ni, da Allah ake nema. Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. To sannan malamai sukan ce istigasa iri biyu ce, akwai wadda mutum zai iya yi ko ba annabi ba, akwai wacce annabi ma ba zai iya ba, ballantana kwaman mutum. To wacce annabi ba zai iya ba, kaga bai kamata ka neme ta a wajen wanda ba annabi ba ma. Wacce kuma kwaman mutum zai iya yi, in ka neme ta a wajen annabi ma wannan min babi aula. Irin wacce ba kibɗe ya nema a wajen ba Isra'ila ya nema a wajen Annabi Musa a cikin suratul Qasas, fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alai. Da haka akwai istigasar da annabawa suna iya yi, akwai wacce ba sa iya yi. Yana daga cikin shirka abin da ba mai iya yi sai Allah ka ce wani ya maka, sawa'an istigasa ce, isti'ana ce da sauransu. Amma za mu ga cikin shehunnai yau ha akwai gausu gausu. In aka ce gausu ana nufin wanda yake kula da duniya a madadin Allah, wanda in kana neman arziki shi zaka gayawa. Irin yadda muka gani kwanaki wasu 'yan ɗariƙa sun tafi kabarin wani shehu, sun je suna cewa shehu fetur ya yi tsada, daman ku kuke mana. Alherin Allah ya gaida malam Guruntum, ya ce to shehun ko shi in yana nan yadda ka sai fetur ɗin haka zai siya. Wallahi bai isa ya canja komai ba a ciki, domin abu ne wanda ya fi ƙarfinsa.
To da ka dai manzo Allah ya ce ya kulu, zaka ji mutum yana cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, a githni, taimakanni. Annabi ya ce fa aqulu, ni kuma sai in ce da shi la amliku laka shay'a, ba ni da abin da zan iya mallaka a gare ka, ma'ana ba zan iya yi maka komai ba. Kad ablagtuka, na isan maka da sako tun a duniya cewa kar ka yi, kuma in kai ga abin da zai faru, amma kai kunnan uwar shegu ka je kai. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya gaya masa haka. Yace wa ala raqabatihi ba'irun lahu rugha, wani kuma zai zo da raƙumi a wuyansa yana masa kuka irin na raƙuma. To ku duba fasahar larabci, kukan akuya daban, kukan saniya daban, kukan doki daban, kukan raƙumi daban. An gane ko? Haka kukan zakara, kowa nasa daban. Amma mu a Hausa fa, a nan an sha mu masalla. In mutum ne yake kuka, kuka; doki ne yake kuka, kuka; jaki ne yake kuka, kuka; kowa ma dai kuka, kuka. To kaga a nan ba fasaha, tunda ko a kunna zaka ji akwai bambanci sautin kukan mutum da kuma kukan me dabba. Kuma su kansu dabbobin ijunansu ma akwai bambanci, ko mu mutanen ma ijunan ma akwai bambanci. Yanzu in jariri yana kuka, in wani gardi yana yi, zaka ji ɗaya ne? Akwai bambanci. Ko mace ce take kuka, namiji yana kuka, sai ka ji muryar da bambanci. To da haka wannan yake nuna maka larabci yana da fasaha, yana da yalwar kalmomi. Duk wata kalma a ciki akwai kuma dalla dalla, filla filla. To shi yasa Allah ya zaɓe shi ya saukar da wahayinsa da shi, saboda shi ne yaren da zai iya isar da saƙo kowa ya fahimta, kuma yaren da yake da yalwar vocabularies, yana da yalwar kalmomi wanda duk abin da ake so a faɗa akwai a cikin yaren. An gane ko? To da haka dai manzo Allah ya ce wani zaka ga ya zo shi kuma a wuyansa akwai raƙumi, raƙumin yana masa kuka irin na raƙuma. Ya ƙulu, shi ma ya zo yana cewa ya Rasulallahi a githni, ya ma'aikin Allah ka taimake ni. Annabi ya ce fa aqulu, sai in ce da shi la amliku laka shay'an, bana mallakar komai a gare ka. To wannan hadisin ma yana fassara aya. Wace ayar? Aya cikin suratul jinni, qul inni la amliku lakum darran wala rashada, da kuma qul la amliku li nafsi darran wala nafa'an cikin suratul arafi. Ko ba haka ba? Annabi Allah ya ce ka ce da su ni ba na iya mallakar komai a gare ku, darran na cutarwa, wala na rashadan ko na shiryawa. Ma'ana idan wata cuta ce ta zo muku ban isa in hana ba, kuma in ba ta zo ba ni ban isa in kawo ba, in kuma ta zo ni ban isa in yaye ba. Allah shi yake zuwa da cuta kuma shi yake kawar da ita. An gane ko? Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fala radda li fadlihi. To da haka Ubangiji kadai shine mai kawo cuta kuma shi ke yayewa. Qul la amliku lakum, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ni kaina ma bana iya amfana wa kaina amfani ko in kawo da kaina cuta. To kaga wannan aya da ta faɗi haka, wannan hadisi yana gaya mana abin ba iya a duniya ba ne, har a lahira. Domin ita aya ta faɗi iya na duniya ne. Qul, ka ce da su la amliku lakum darran wala rashada, bana iya amfana ku da cuta ko in yaye muku ita. To kaga wannan a duniya ne. To wani kai ya ɗauka iya a duniya hakan zai faru banda a lahira. To shine hadisi yake ƙara sharhi har a lahira. A lahira da yawa mutane za su je su cewa annabi taimaka mu, ya ce a'a bana amfana muku komai. An gane ko? To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa qad ablagtuka, ni dai na riga na isan maka da sako. Wa ala raqabatihi samitun, wani kuma zai zo da wata dabbar mara magana akan wuyansa. As-samit wasu malamai suka ce shine dabba ta gida wacce ake ci. Wasu malaman kuma suka ce a dukkan dabba ana iya kiranta da suna samitu, amma a nan wasu malaman suka ce sa ake nufi, domin shine kaɗai ba ambata ba. An ambaci akuya, an ambaci raƙumi ko? To da ka sa ne ba a ambata ba, da haka wasu suka ce samit ɗin a nan sa ake nufi. To da haka manzo Allah ya ce wani kuma zai zo a wuyansa yana ɗauke da sa, fa yaqulu, ya ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a gisni, ka taimake ni. Fa aqulu, sai in ce da shi la amliku laka shay'a qad ablagtuka, ba zan iya amfana maka komai ba, ai na ga na isan maka da sako. Aw ala raqabatihi riqa'un takhfiqu, ko kuma Mutum ya zo da riqa'un.
Allah ya baka lada.
Aw ala raqabatihi riqa'un takfiqu, ko kuma ya zo da dabba mai shure-shure, ala raqabatihi, akan wuyansa, takfiqu, tana ta shure-shure. Fa yaqulu, sai ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a gisni, ka taimake ni. Fa aqulu, sai in ce, la amliku laka shay'a, ba ni da abin da zan iya amfana maka a yau, kada ablaktuka, na riga na isan maka da sako. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad, babul ghalul ko babul ghulul. To da ka dai wannan a matsayin misali ne annabi ya faɗa, kar mutum ya ɗauka cewa iya waɗannan abubuwan da aka ambata a cikin hadisi kaɗai su ne wanda in ka sata za ka zo da su. Ko takarda ka sata sai ka zo da ita, domin aya ta nuna babu ƙarami babu babba. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla. Wa man, man ɗin nan sharɗiyya ce, to na kira fi siyaƙi sharɗi ta ummu, sai kuma aka kawo ma, ma min asma'il mausula, a nan na kira ce, da ka ayyati bi jami'i ma galla yawmal qiyama. Da ka duk abin da mutum ya sata a dukiyar gwamnati, ko ya cin hanci da rashawa, ko ya ci amana, to sai ya zo da shi. Wannan yasa zaka ga da yawa daga cikin magabata suna taka tsantsan wajen mu'amala da dukiyar gwamnati, ko da sun karɓi mulki, kamar Umar ibn Abdul Aziz, wanda sau da dama mukan faɗi labarinsa. Umar ibn Abdul Aziz shugaban ƙasa ya riƙe, amma saboda taka tsantsan na taɓa kuɗin gwamnati, Umar ibn Abdul Aziz bai yadda sai wata ya ƙare a bashi albashi ba. Ya ce a ba cuta ba cutarwa. Ya ce da farko, duk ranar da na je na yi muku aiki na dawo, ku biya ni kuɗina. Gobe in na fita shi kenan, in ban fita ba daman ban taɓa kuɗinku ba. Da haka ba kare bani dukan ka bani baka abinci na, kun riƙe kuɗinku na hannunku, aiki na yana wajena. A madadin wani zaka ga takamar ya san cewa a ƙarshen wata za a bashi mai albashi, to sai ya taiwa zuwa aikin a sha ruwan tsuntsaye, musamman aikin gwamnati wanda ya san ana ɗaga ƙafa, wanda ya san akwai ƙarancin bibiya musamman a wasu ma'aikatan. Da haka wani sai kaga a aikin kwana 30 kwata-kwata bai fi zuwa biyu yayi ba ko zuwa uku, kuma alhalin ba haka necar aikin take ba. A ka'idar aikin kullum zai je, amma akwai aikin da shi necar sa daman ba kullum ake zuwa ba. Wani aikin seasonal ne, ma'ana lokaci-lokaci ake yi, kamar ayyukan aikin haji. Ma'aikatan Haji Commission ko Pilgrim Board, za ka ga su ba kullum suke zuwa aiki ba, saboda daman su aikinsa sau ɗaya ne a me a shekara, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Kamar lakcarori, su aikinsu ba na kullum su je makaranta ba ne, su suna da ‘yanci, lokacin da suke da lacca lokacin ne aka wajabta musu su yi me su je makaranta. Sauran lokutan in ya taho da makin ya yi makin a gida, in yana da lokaci ya yi research a gida don ya je gobe ya karantar da yara. To amma kai malamin firamare ne ko malamin sakandare, to a ka'ida min almahadi ila Lahadi ne, tun daga safe har me har sai an tashi. Karka ce to ai su wane ma ba sa zuwa, to ai ne ce aikin ku ba ɗaya bace ba. Ina fata an gane. To da haka dai wannan shine, mun riga mun cimma babi, sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya baka lada.